Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake bayyana damuwarsa kan abin da ya kira cin zarafi da tsangwamar Kiristoci a wasu sassan duniya, ciki har da Najeriya. A cikin saƙon taya murnar Ista da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Lahadi, Netanyahu ya aika da gaisuwa ga Kiristoci a Isra'ila, Amurka da sauran ƙasashen duniya, inda ya yi musu fatan bikin cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Ya ce Kiristoci na fuskantar matsin lamba da tsangwama a ƙasashe da dama kamar Najeriya, Siriya, Lebanon da kuma Turkiyya. Sai dai ya jaddada cewa Isra'ila ce kaɗai a yankin Gabas ta Tsakiya da ke tabbatar da kariya ga al'ummar Kiristoci, inda ya ce Kiristoci suna ƙaruwa da kuma bunƙasa a Isra'ilar. Netanyahu ya kuma yi tsokaci kan rikice-rikicen tsaro da ke ci gaba a yankin na Gabas ta Tsakiya, yana mai cewa duk da hare-hare na makamai masu linzami da ake kaiwa birnin Jerusalem na ƙasarsa, ƙasar tasa na ci gaba da kare 'yanci na addini da kuma mabiya addinai daban-daban, musamman a irin wannan lokaci na bukukuwan Ista. A cewarsa, Isra'ila na da ƙudurin kare rayuka, tabbatar da 'yanci da kuma baiwa kowa damar gudanar da ibadarsa cikin lumana ba tare da wani fargaba ba. Ya kuma bayyana fatan cewa lokacin Ista zai kawo sabon fata, imani da kuma ƙwarin gwiwa ga Kiristoci a duniya baki ɗaya. Firaministan na Isra'ila ya ƙara da cewa Kiristoci na fuskantar tsangwama a Gabas ta Tsakiya da wasu sassa na duniya, ciki har da Najeriya. Wannan ba shi ne karo na farko da Netanyahu ke yin wannan iƙirari ba. Ko a baya a lokacin Kirsimeti ya nuna damuwa kan kashe-kashe da kuma raba mutane da mahallansu da yake cewa ana yi wa Kiristoci a Najeriya. Ya jaddada cewa hare-hare kan mabiyan kowane addini ba abin yarda ba ne, tare da kira da a kawo ƙarshen dukkanin wani nau'i na tashin hankali da ake fuskanta.